Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri, mun zo muku da mashahurin laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jarabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ka siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki, ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajen ki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata, da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirrin kasuwa ne, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana, kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka fatahi na samun kwastomomi, idan kana so Allah ya maka jalabi na samun jama'a, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kana so Allah ya maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunan ka na tireda siyayya, ko supermarket ɗinka, ko restaurant ɗinka, ko inda kake sayar da motoci, ko inda kake sayar da shaddodi, ko inda kake sayar da atamfofi su takalma, to kai amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, to idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki fatahi na samun kwastomomi, idan kina so Allah ya miki jalabi na samun jama'a, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, idan kina so Allah ya miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na tireda siyayya, ko supermarket ɗinki, ko restaurant ɗinki, ko inda kike sayar da motoci, ko inda kike sayar da wayoyi, ko kuma shaguna na atamfa ko shaddodi ko takalma kike sayarwa, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki da yardar Allah. Domin wannan sirrin, dukkan abin da kake sayarwa, yauwa shagunan tireda ne da kai, a'a atamfofi kake sayarwa, shaddodi kake sayarwa, mashina kake sayarwa, wayoyi kake sayarwa, ka yi amfani da wannan sirrin da yardar Allah. Haka zalika ke ma mace, dukkan wani abu da kike sayarwa, in dai jama'a mutum yake nema, to wannan sirrin da yardar Allah zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, ko mace ko namiji, duk wanda yake so zai yi shi, to ana yin sa ne. To mutum zai bari sai ƙarfe 1 dare. Idan ƙarfe 1 dare ne ya, to ko mace ko namiji, sai mutum ya tashi sai ya alwala. Bayan mutum ya alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za a karanta Fatiha, sai a karanta Suratul Waqi'a gaba ɗayanta.
To bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan mutum ya yi, ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to sai mutum ya ƙudurta niyya sai ya faɗi ya Rabbi Allah zan yi wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su riƙa zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka sa su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa. Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka buɗa ma. Allah ka sa jama'a su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum ko mace ko namiji mutum zai yi wuridin Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas ana so a samo zabi manya guda huɗu. Sai a zo sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadakar wannan nama. To wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji da kai wannan sirrin ko 'yar kasuwa mace da kika yi wannan sirrin. To in dai buɗi ne mutum yake nema a wajen kasuwanci kuma dukkan abin da mutum yake sa, har irin wayanda suke sayar da gasassun kaji, wayanda suke sayar da nama haka sosai. To in sha Allah kuyi wannan sirrin za ku ga buɗi. In dai harkar ka saye da sayarwa ne, yi wannan sirrin ka ga ikon Allah. In dai harkar ki saye da sayarwa ne, yi wannan sirrin ki ga ikon Allah. Ana yin sa ne tsawon kwana 7 in sha Allah. 'Yan uwa, Allah ya taimaka mana. Bisalam.